Inda za ku ji nasarar da sojojin Najeriya suka samu, inda sojojin Najeriya suka yi babban aiki, suka yi operation a tsakanin bodan Najeriya da kuma Nijar, inda suka yi nasarar kama wani babban ɗan ta'adda, yaron Bello Turji. Haka zalika an kama su da kuma waƴansu 'yan tada ƙayar baya. Waƴannan da kuke kallon su 'yan ta'adda ne wanda suke ta'addanci tsakanin bodan Najeriya da kuma Nijar. A yau ne dubunsu ya cika, inda sojojin Najeriya suka yi nasarar kame su gaba ɗaya da kuma tarwatsa sansaninsu. Haka zalika inda za ku ji gagarumin nasarorin da sojojin Najeriya suka samu a wato garin Zamfara a nan ƙasa Najeriya, inda suka samu suka shiga sansanin Bello Turji, inda Bello Turji ya shiga tsilla-tsilla, yanzu ya fice da gudu ma ba a san inda ya shiga ba. Amma dai sojojin sun yi ƙoƙari kuma sun ce za su jajirce domin ganin cewa sai sun yi ƙoƙari sun kamo shi. Idan ba haka ba, aikin nasu zai zamanto da ƙura. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya ba su sa'a. Bari mu kawo muku cikakkun rahotannin. Haka zalika za ku ji hukumar Hisba reshen jihar Bauchi ta kama wasu matasa da ake zargin su da shirya taron baɗala. Haka zalika za ku ji ƙudirin kafa sabbin jihohi 31 da aka gabatar a majalisar wakilai ya rushe tun kafin a fara tantance shi. Ta nan kuma inda za ku ji hukumar Hisba reshen jihar Bauchi ta kama wasu matasa da ake zargin su da shirya taron baɗala. Matasan suna fakewa da shirya taron murnar ƙarin shekara wato birthday, inda suke kama ɗakuna a hotel suna kwana waje ɗaya mata da maza, cewar shugaban Hisba reshen jihar Bauchi. Ya ƙara da cewa cikinsu akwai 'yan daudu. A irin wannan aiki luwaɗi da maɗigo yake shigowa, don haka hukumar Hisba ta ɗauki alwashin kai samame irin guraren da ake haɗa wannan taron domin taka musu birki. Daga ƙarshe ya yi kira ga iyayen yara da su kula da kiwon da Allah ya musu ya ba su, ba su na 'ya'yansu ba. Dole ne iyaye su sa ido kan 'ya'yansu, musamman yawaita fitar 'ya mace da sunan zuwa gidan kawu ko zuwa kasuwa. Wasu daga nan suke bin wajajen samari. Allah ya shirya. Ta nan kuma inda za ku ji ƙudirin kafa sababbin jihohi 31 da aka gabatar wa majalisar wakilai ya rushe tun kafin a fara tantance shi. Wani babban jami'in majalisar wanda bai so a ambaci sunansa ba ya bayyana cewa babu ɗaya daga cikin ƙudurorin da suka bi tsarin da kundin tsarin mulki ya tanada, saboda haka ba za su iya karɓar tsarin ba gaba ɗaya. Mataimakin kakakin majalisar wakilai kuma shugaban kwamitin bita kan ƙudirin tsarin mulki, Benjamin Kalu, ya bayyana hakan a ranar 6 ga Fabrairun cewa majalisar ta karɓi ƙudirin kafa sababbin jihohi 31, sai dai ya jaddada cewa dole ne a sake gabatar da su bisa tsari wadda zai dace da kundin tsarin mulki kafin nan da ranar 5 ga Maris 2025.
Sai dai wani ɗan majalisa da ya yi magana da TheCable ya bayyana cewa waɗannan ƙudurorin sun mutu tun kafin a fara tattaunawa a kansu. A cewarsa, bisa tanadin sashe na 8 da 1 lamba (a) na kundin tsarin mulki, matakin farko na kafa jiha shi ne tattara sa hannun kashi 2/3 na 'yan majalisar da aka zaɓa daga yankunan da abin ya shafa a majalisun dokokin na ƙasa da na jihohi. Wannan ba a yi shi ba, don haka ƙudurin ya rushe. Wannan shi ne ƙarshen rahotannin. Fatanmu Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah kuma ya sa a rinƙa ci gaba a wannan ƙasan. Allah ya zaɓa.